إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم سأل بركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa fuskokina da naku a wannan rana mai albarka, wato ranar Juma'a, daren Asabar. Yau muna 29 ga watan Jimadal Akhira, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan 1 shekara ta 2024. Mun haɗu a wannan wuri mai ɗimbin tarihi da albarka, wannan masallaci na babanmu, malaminmu, kuma shugabanmu, wato Sheikh Imam Telex. Allah ya ƙara masa tsawon kwana, ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya sada shi da dukkan alkhairin duniya da lahira, da dukkan mu musulmi baki ɗaya. Mun haɗu a wannan unguwa ta Tudun Jukun a cikin gari na da ake ta yama ɗiɗi da ni. Ɗazu na yi Juma'a a Ƙofar Kona, an ce wai ni Alkadunawi. To yanzu kuma na zo na ce ɗan Zariya mazaunin Kaduna. To da yadda za a dai ba za a iya korana ba. Ko an kore ni, ga tsofaffi na a gefe duk za su dawo da ni. Cibiya na tana nan a garin nan, kuma mutu ka raba da takalmin kaza. Yan uwa, ina muku fata alkhairi, sannan kuma ina ƙaunan ku domin Allah. Ina kuma roƙon Allah ya haɗa fuskokina da naku a cikin gidan rahama, ya ji kan iyayenmu da wanda suka riga mu da imani. Wannan haɗuwar tamu haɗuwa ce mai cin tudu biyu: haɗuwan zumunci kuma haɗuwan amfana ta tunatarwa. Ba dan mai magana ya fi masu sauraronsa alkhairi ba, sai dan ƙarfafan juna. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Haɗuwa ce wadda take amsa faɗin Allah madaukakin sarki: la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Haɗuwa ce don mu amfani junanmu, mu tunatar da junanmu, domin tunatarwa tana amfanan masu imani. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da zan faɗa a nan ya zama alkhairi, to Allah ya bani ikon faɗi da kuma azancin isar da shi. Duk abin da zan faɗa a nan ya zamto ba alkhairi ba ne, ina roƙon Allah ya shafe shi a tunanina kuma kar ya bani ikon furuci da shi. ‘Yan uwa masu albarka, maudu'in da muka haɗu a kansa maudu'i ne wanda alkhairinsa da amfaninsa ya wuce na ƙaruwar imani kaɗai, hatta lafiyarka ta yau da gobe wannan maudu'in likita ne a gare shi. Maudu'i ne wanda babu wani annabin Allah da Allah ya aiko shi face yana da wannan sifa ɗin. Maudu'i ne za mu tattauna akan wani ɓangare na addininmu mai girma. Wani arziki ne za mu tattauna a kansa wanda ya fi a tara ka a raba muku daloli, amma kuma mutum ya ce bai san wannan ba. Wannan maudu'i arziki ne, duk wanda ya san shi, wanda kuma ya aiki da shi ya rabauta, domin hadisai da yawa da ayoyi masu yawa sun zo suna yabo ga wanda Allah ya bashi irin wannan sifa ko hali ko ɗabi'a da za mu ji. Wannan maudu'i da za mu tattauna, amfanin shi a rayuwarmu ya fi amfanin ruwan sanyi a cikin zafin rana kuma a cikin sahara, saboda wancan matsalarsa in ta ƙure a ce mutum ya mutu, iyakan wahala kenan. To amma shi wannan in mutum ya same shi, aljanna zai tafi.
To ka ko ga rahmar Allah ai yafi komai, wa ridwanu min Allah akbar. Ƴan uwa masu albarka, maudu'in tattaunawar mu shine alqana'a, ko ita ce alqana'a. Bahaushe yana raɗa mata suna da wadatar zuci, kuma na san tabbas za ku yadda da ni, babu lokacin da aka fi buƙatan wannan maudu'i kamar yanzu, lokacin da rayuwa take ƙunci, al'amura suke tsanani. To a irin wannan lokaci idan mutum bai san Allah ba, bai san wadatar zuci ba, bai riko da ita ba, yayi kusa da ya faɗa ma abubuwan da za su iya zamar da shi daga kan addini, har ya koma yana aukawa haram, wanda mun san haram ko ba wanda zai ta'amuli da ita face sai Allah ya yi nesa da shi. Mun ga mutumin da ke Ka'aba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi yana dawafi, yana kewaye ɗakin Allah, ash'atha akbara, gashi ya kura, ga gashinsa a cakuɗe, alaman daga nesa ya zo kuma ya wahala. Yana roƙon Allah ta'ala cikin halin wahala, irin hali da yanayin da ko kai ɗan adam aka ce kai masa hukunci za ka iya bashi abin da yake nema, ballantana Allah da ya fi ka rahama. Amma sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta ina Allah zai amsa ma wannan addu'arsa? Me matsala? Shine abincinsa haram, abin shan shi haram, kuma an gina sa da haram. To kaga ashe rashin sanin Allah zai iya sa mutum ya saukin aukawa abin da yake laifi ne. Allah ya tsare mu. Ƴan uwa masu albarka, wannan maudu'i da za mu tattauna a kai, malamai sun ta kai kawo akan me ake nufi da alƙana'a, me ake nufi da wadatar zuci. Wasu malaman suka ce ai shi ake nufi da zuhudu ma gaba ɗaya. Menene zuhudu? Mutum ya nisanci duk abin da zai shagaltar da shi a nan gidan duniya, ya zanto bai bi Allah ba. Sannan kuma wasu malaman suka ce a'a, shi ake nufi da arrida, mutum ya yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba ya bashi. Kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sahabbai, wane ne a cikinku zan faɗa mishi wasu kalmomi guda biyar wanda zai saurare su, sannan ya aiki da su, kuma ya sanar da wanda zai aiki da su? Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, ni ne ya Rasulallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama yatsunsa guda biyar ya ce, ka ji tsoron aukawa haramun, Allah zai baka dama ka zamto mafi bauta a cikin mutane, dan duk wanda ka gani a fadar Allah to tsarkakakke ne. Sannan na biyu ya ce da shi, ka yarda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya raba ya baka, to za ka zama mafi wadata a cikin mutane. Ashe arziki daban, tarin kuɗi daban. Sannan sai na uku ya ce da shi, ka kyautata ma makwabcinka, za ka zama tantagaryen mumini irin wanda Allah yake so. Na huɗu ya ce, ka so ma ɗan uwanka musulmi abin da kake son ma kanka, ma'ana na alkhairi, za ka zamto musulmi na gari. Sai na biyar ya ce, haka ya rinka ƙirga mun su, ya ce ka daina ƙyalƙyata dariya, ka daina yawan dariya ko da yaushe, ha ha ha, baki buɗe. Ya ce domin yawan dariya yana kashe zuciya. To kaga da wannan yake tabbatar mana da cewa dai a wannan hadisi duk wanda Allah ya bashi wannan ƙana'a ɗin, to Allah ya bashi babban rabo. Tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya shela sannan ya sanar da su. Yan uwa, malamai sun fassara me ake nufi da ƙana'a kamar yadda na faɗa. Fassarar da na fi ɗauka, mafi ɗaukan hankali na, ita ce fassarar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yayi a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 11, shafi na 27. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa abinda ake nufi da qana'a, wadatar zuci, shine mutum ya bar kwaɗayin duk abin da ke wuri, ya bar kwaɗayi a cikin duk wani abu wanda ba zai amfanar da shi a gidan lahira ba. Duk abin da ka auna kaga ba zai amfane ka a lahira ba, to ka haƙura da shi, ka kama mai cin wanda zai amfane ka a lahira. Kuma in kun karanta Riyadu Salihin za ku yarda cewa Imamun Nawawi shi ma irin wannan fahimtar gare shi, tunda a muƙaddimar littafin yana faɗa yake cewa inna lillahi ibadan futana, ko Tsallaqu duniya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Imam an-Nawawi ya ce Allah yana da wasu bayi masu hankali, masu kaifin hankali da hangen nesa. Ta ya aka gane su? Yace sun saki duniya ne saboda sun ji tsoron fitinar da ke cikinta. Sun duba sun ga duk wanda ya mai da duniya uwa sai da ya mutu maraya, sai suka ƙyale ta, saboda sun ji Allah ya ce alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. To ya aka yi suka gano haka? Yace tunani suka yi game da duniya, sun zurfafa tunani. A lokacin da suka gane duniya ba wurin zama ne matabbata ne ga duk wani mai rai ba, sai suka mai da rayuwar gaba ɗaya kamar ruwa ne, teku a gabansu. Suka riƙe kyawawan ayyuka a cikin duniya suna ta yi a matsayin su ne kwale-kwale ko jirgin ruwan da za su tsallake wannan ruwa. To kaga wannan sai baka fasarar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ke nuna cewa abin da ake ce ma alqana'a shine mutum ya bar duk wani abu da ba zai amfane shi ba a gidan lahira, na daga abin da ya rara na abubuwan da ya zamto cewa ba za su taimaki mutum a wurin bin Allah ba. Duk abin da ba zai taimake ka ba Allah ba, to bai da alkhairi wannan abu. Abin da zai taimake ka ba Allah kuma shine mai alkhairi. Ko da idan duniya ba shi ta damu da shi ba, shi Allah ya ce wannan ne daidai. To da wannan sai zamto za mu fahimci cewa ma'anan wato alƙana'a ɗin shine mutum ya riƙi dukkan wani abu wanda zai kai shi zuwa ga samun yardan Allah, zuwa ga yanda za a wanye a lahira cikin aminci ba tare da samun saɓani ko akasi ba. Wannan shine abin da za mu iya ɗauka mafi ƙaranci a wato a matsayin abin da ya shafi fassara na ma'anan ƙana'a ɗin. To gaba ta biyu, dama gaɓoɓi uku nake so magana a kansu. Na farko ma'anarta, na biyu fa'idojinta a rayuwar musulmi, na uku hanyoyin da ake samun ƙana'a. Jama'a muna tare? Waɗannan su ne abubuwan da insha Allahu a taƙaice za mu ɗan tattauna a kansu, ko muke fata Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora. Ɓangare na biyu shine daga cikin fa'idojin ƙana'a ɗin, menene amfaninta ga mutumin da ya same ta ya rabauta da ita? Malamai suka ce duk mutumin da Allah ya bashi wadatan zuci, za ka tarar da cewa zuciyarsa tana cike da imani da Allah. Ba wanda zai iya samun wadatar zuci face ya riga ya yarda da rabon da ke gun Allah. Saboda duk wanda bai rabu da kason da ke wurin Allah ba, to ba zai iya taɓa samun natsuwar da zai tsaya ya wadatu da zuciyarsa ba. Kullum zai dinga kalle-kalle, kullum zai dinga biye-biye, kullum zai rinka rayuwa cikin kamiya-miya, yaki halal yaki haram, ba zai damu da wannan ba. So idan mutum ya zamto cewa yana da ƙana'a, Allah zai bashi wannan daraja ta farko kenan. Kuma idan kun kalli rayuwar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan yana daga cikin mafi girman arzikin da Allah ya ba su daga cikin arzikoki da Allah ya azurta sahabbai da shi. Shi yasa wani mutum da ya musulunta aka ce da shi a daji yake zama, gefen ruwa ne, wasu bayan Allah na wucewa su je da awashi, kuma yana cikin bukka yana ta shirkan shi. Sai malamin su waɗanda suke tafiya ya ce da su, jama'a babu hikima mu rinka tsallake wannan mutumin muna zuwa da awashi ba mu kira shi zuwa ga Allah ba. Mi masa da'awa, in ya karɓa to, in bai karɓa ba mun fita wurin Allah. Shine suka same shi suka ce da shi, a ka musulunta, kuma Allah ya taimake su ya musulunta. Suka ɗauko shi suka shigo da shi gari. Aka ce ma wasu daga cikin mawadata su kawo abin da Allah ya ba su don a yi masa tattali na abin da zai rayu da shi. Ya ga ana tara kuɗi, ya ce wannan fa? Aka ce ana so ne a baka abin da za ka rayu don ka daɗe baka cikin mutane, kai ma ka samu abin da za ka tsaya. Sai ce a'a, ni wannan ba za a amshe shi ba. Aka ce ai ba laifi ba ne. Ya ce ya sani. Me yasa? Ya ce da ina ma Allah shirka bai kasa ciyar da ni ba, bayan da za a yanzu musulunta kuma in walakanta. Kaga tauhidin da da yawan wasu ma ba lallai suna da shi ba. Ya ce faɗi wannan. To don haka duk wanda yake da ƙana, Allah zai cika zuciyarsa da imani. Abla ɗan Mas'ud Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ina fatan, yana magana dangane da arziki, ya ce wato na fi fatan arziki ya zo mani daga wurin Allah fiye da abin da na sani na gari da ke cikin gidana wanda tuƙa shi kawai za a yi a tuwo da shi. Na gurin Allah ya fi kwantar mun da hankali fiye da wancan da na san yana ƙasa, tuƙa shi kawai za a yi a ci. Alfudail bin Iyad, Allah ya masa rama, yake cewa wato tushen dukkan zuhudu da yarda yana gurin Allah ne, kuma dukkan wanda yake da zuhudu to Allah ya haɗa shi da wadata wadda babu makamanciyarta. Malam, duk inda ne minti 30 ina iya tsaya a karatu, saboda haka shek na so na manta in sanar a farko saboda ya zamto cikin tsari ko insha Allah muna so shiga cikin bidiyo kada ya fita shek insha Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, barka zuwa. Abu na biyu daga cikin fa'idoji da riban wadatar zuci shine samun daddaɗar rayuwa. Duk wanda baka kashe mishi ba baka tsoron shi, ko ba haka bane? Duk ran da ka waiwaya a rayuwa kaga baka yi ma kowa laifi ba, to kakan ji ka saka yau. Haka nan duk lokacin da ka sauke nauyin da ke kanka kakan ji ka huta. Yanzu ba sallan isha'i za mu yi ba insha Allah, ana idawa za ka ji kai kamar an maka gafara. Yau ka sauke, ka cinye, ka ije, ka naɗe, ka kimtsa, kana jiran lada insha Allah. To haka nan malamai suke faɗi ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wannan aya ta cikin suratul Nahli, aya ta 99, wanda Allah ta'ala ke nuni da cewa duk wanda ya aiki nagari, mace ce ko namiji, Allah zai raya shi, yi alkawari zai raya shi rayuwa wadda take daddada, sannan kuma za mu sakanka musu da sakamako mafi kyawu na daga abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan daddaɗan rayuwan magabata sun fassara, musamman Ali bin Abi Talib da Abdullahi bin Abbas da Al-Hasan al-Basri, Allah ya ƙara yadda a gare su shi kuma ya masa rahama, suke cewa abin da ake nufi da a hayatar tayyiba shine qana'a, wadatar zuci. Saboda idan Allah ya baka zuciya mai kyau, to rayuwarka ba taɓa gurɓata ba, za ka ga komai naka yana sauƙi. Tun da dama muhallin da ake maudu'in da muke tattaunawa muhallinsa zuciya ne, zuciya ne. Kuma mun sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin jiki akwai wata tsoka wanda idan ta gyaru to dukkan jiki ya gyaru, kamar yadda idan ta ɓaci ta lalace to dukkan jiki ya lalace. Fa'ida ta uku wadda wadatar zuci ke haifar wa musulmi shine tabbatar da cikar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum bai da wadatar zuci, za a bashi ta kallon abin da ke hannun wasu, zai ta kallon cewa mun fara kasuwa shekara na 8 a kasuwa, jiyan da yaron nan kowa ne shigo kasuwa shekara 3 a ce yana da kaza, ina ta wahala. Ya manta ga wasu can kwance a asibiti ko tasbihi ba su da daman da su iya yi, ba ma sa cikin hayyacinsu. Ya manta ga wasu can an tsare su a kaburbura, ba ma sa iya istighfari ko da kalma ɗaya. To kaga wannan idan mutum ya tuna dole zai gode ma Allah. Kuma abin da za ka sani shine idan kana koke na rashin jin daɗin rayuwa, in ka zurfafa tunani za ka ga waɗanda ka fi su ni'imtuwa sun fi yawa fiye da waɗanda suka fi ka. Wanda suka fi ka, wanda ka fi su samun walwala duk irin tsanin da kake ciki, za ka ga sun fi yawa fiye da waɗanda kai kake tunani kake kallo. Sannan kuma musamman idan har mutum bai haka ba, za ka tadda kamar mutum yana jin haushin Allah ne akan shi ba a yi mishi abin da ya kamata ba. To kaga wannan ya shiga babu muna na zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, tunda Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa yin abin da ba hikima a cikinsa ba ya uwa. Duk abin da Allah ya akwai hikima. Kuma kai da kake rayuwa musulmi, dama rayuwanka a ɗayan biyu ai kake tafiya, fuffuke biyu ne kake tashi da su, fuffuken haƙuri da fuffuken godiya. Dan ba yanda za a yi rayuwa kamala ta Allah ce. Wata rana za ka ji ka cikin ni'ima lahiya lau, wata rana kuma sai an nuna maka cewa baka isa ba, akwai wanda ya fi ka, shine Allah. To in ka samu kanka cikin rashi da tsanani sai kai haƙuri, an jarabi wanda suka fi ka daraja, su ne annabawan Allah. Idan kuma ka ji ka cikin ni'ima, to kar kai girman kai, kar ka wulaƙanta mutane, Kar kai ji da isa, sai ka tuna to Allah ya fi ka, kuma sharaɗin Allah ya ƙara maka ni'ima shine ka yi godiya. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah kai mana tsari daga azaba. Daga cikin fa'ida daga na huɗu wadda wadatar zuci ke haifarwa shine rabauta da farin ciki a cikin rayuwar dukkan wanda ya kasance yana da wadatar zuci. Magabata suna faɗa cewa, musamman cikin sahabbai, sun ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa madalla ya ji daɗin shi wanda aka shiryar da shi zuwa ga musulunci. Wannan gaskiya ne. Musuluncin nan da kwata ake da yawan mu ba za su same shi ba. Yanda 'yan Najeriya suka iya wawa malam, gana ga wanda suka iya wawa duk duniya, ina ga 'yan Najeriya da za a ba da kofi to 'yan Najeriya su ne sahun gaba. Kuma ka ga wani shirgegen ƙato malam, amma bai taɓa ma Allah sujada ba, sai ka ga abun tausayi. Kai kuma kana zaune sai Allah ya baka musuluncin, baka ma san da aka yi ba, taimakon ka aka yi kaga an haife ka a cikinsa. To wannan yana cikin abin da magabata suka faɗa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa madalla da wanda aka shiryar da shi zuwa ga musulunci, sannan kuma ya zamto hanyar samun sa na rayuwa tsaka-tsaki, abu ne mai wadatarwa wadda ba zai kai shi ga almubazzaranci da girman kai ba, sannan baya cikin tsananin kunci na kasawa a rayuwa. Baya ga haka kuma ya zamto mai kankan da kai, mai wadata irin ta zuci. A nurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗa cikin Abdullah ibn a cikin hadisi Abdullah ibn Amru, hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya rabauta dukkan mutumin da ya miƙa wuya zuwa ga Allah, sannan kuma ya zamto arzikinsa da Allah ya bashi ya zamto arziki ne mawadaci tsaka-tsaki, sannan kuma ya kankan da kansa a wurin Allah dangane da abin da Allah ya bashi. So wannan yana daga cikin abin da malamai suka faɗa na fa'idoji. Sannan kuma suka ce daga cikin amfanin fa'ida ta ƙana'a shine Allah yana ba mutum kariya daga zunubai, irin zunubin da ke zuwa ta lalata ma mutum zuciya, saboda dama zuciya in ta lalace duk jiki ya lalace. To idan mutum ya zamto yana da yarda da abin da Allah ya bashi, yana tsayawa inda Allah ya ce, to waye kuma zai ce yayi laifi? Ba za ka same shi da laifi ba, dan duk wanda bai cikin duhu ina za a same shi? Cikin haske. To kamar haka ne, shi yasa Abdullah ibn Mas'ud Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa abin da ake ce mai yaƙini shine mutum ya yarda, mutum ya zamto ya yarda da abu, ya zamto mutum bai yarda ba da abin da zai fusata Allah ko da shi mutane suke so. Duk inda jama'a za su kai su kawo, su canza ma suna, wani ma har a zage shi, kuma shi ke kan shari'a ba, kai ke kan shari'a, ko mutane sai su soke ka sai su zage ka, ba damuwarsu ba ne. To ya zamto kai ka kafe inda Allah yake so, ba za ka ɗaga ba zuwa ga abin da su mutane suke so, matuƙar ka yarda ga inda Allah ya ce abi. Na ga wani bawan Allah da ya aiki da wasu abin nan 'yan China ne, hatta cokalin da yake ci abinci daga China suke kawo mishi, komai nashi. Abokan shi da suka yi karatu tare suka ce mai miliyan nawa ka tara? Ya ce albashi na da allowances dina. Suka ce kai banza ne, haka suka ce kai banza ne, mutanen da ba dawama za su yi ba, ka ɗibi rabanka. Ya ce ina kuma zan je da wutan jahannama ina haka. Sai ka ce to gaskiya kai ba abokin harka ba ne. Ya ce gaskiya ni ba abokin harka ba ne. To yanzu har yanzu duk cikinsu ba wanda ya arzikin, shi kuma ya yi arzikin. To kaga yadda da abin da Allah ya ba da ɗin nan ba ƙaramin abu ba ne, kuma yana taimaka maka ka samu saiti a addini. Idan mutum ya ba da baya to tabbas ba zai ga abin da ransa yake so ba. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud kamar yadda na faɗa yake cewa kuma daga cikin abin da ke nuna gamsuwa da ƙana'a na mutum shine zamto baya yi ma kowa hasada kan arzikin da Allah ya bashi. In kana so ya zamto karkai ma wani hasada, abin da aka ba wani ya tsole maka ido, kai ma an baka abin da wasu da yawa suna nema, su kuma su ce me? Su kuma su ce mene? Abin da kake hangen dama hasada ita ce ai mutum ya fatan ni'ima ta gushe daga wani ko da shi ba zai samu ba ko? To in haka ne ashe ba za a taɓa zaman lafiya a duniya ba, don kai ma kana da wani abin da Baka ma san kana da shi ba, amma wani shi fata yake da zai samu wannan ma, to da yau take sallah a wurin shi, la'alla lafiya ne ko dukiya ne ko makamantansu. Yan uwa masu albarka, fa'ida ta shida shine idan mutum ya ƙoƙari ya zamto yana da kana'a, to lallai zai samu wadata ta zuci wanda Allah subhanahu ta'ala yake bayarwa, wanda kuma ita ce hakikanin kana'a din. Allah ta'ala zai ma mutum arziki, kuma ya mutunci a idan mutane, kuma ya mutunci hatta a wurin waɗanda ma ba su da mutunci din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da Allah ya azurta shi da shi kenan. Da ya zo yana ma mutane da'awa kuma yana kwaɗayin abin hannunsu, ai da ba za su amshi da'awarsa ba, ba za su amshi da'awarsa ba, saboda za su karkatar da cewa abin da ya kawo shi gare su kenan. Duk da ba ina cewa ne idan har akwai wanda kuke da shakuwa da kaza da kada abin nan ba haramun ba ne, tunda wani ko zai baka duniya da abin da ke cikinta ne, ba kuma zai maka gori ba, kuma baya jin cewa ya maka. Ina fata mun gane. Sannan kuma kada wasu danƙon su amfani da wannan sai to ai kaga dama su malamai bai kamata a yi musu komai ba, nasu na wurin Allah. A'a, nasu na wurin Allah, sannan yana wurin ka kai ma. Tunda an maka haihuwa, wa ke raɗa maka suna? Da an yi mutuwa, wa kake nemowa? Wa ke kai ka gaban Allah ya jagorance ka a rana sau biyar? Malami ne. So da haka da abin da za ka yi mishi baka biya ba, bal ma ya fi dacewa ka yi mishi don ka san ka yi ma mutumin da kake kyautata zaton mutumin kirki ne. Da haka ladan ka sai ya girmama a wurin Allah. Allah ya ba da ikon kamantawa. Da haka nan a taƙaice ina ga yan uwa mu tsallake zuwa ga hanyoyi da mutum zai bi su taimaka mishi wurin samun wadatar zuci. So da ina so lokacin mai zamto ga malam a zaune ya cika she mana su. Hanyoyin da za su taimaka wa mutum ya zamto yana da wadata na zuci kuma ya rabauta da su, malamai sun kawo hanyoyi da yawa. Za mu ɗauki kaɗan daga cikinsu wanda suka kawo. Na farkonsu sun yi suka ce kai ƙoƙari ya zamto ka ƙarfafa imaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Za ko ka iya ƙarfafa imaninka da shi ne ta hanyoyi kamar haka. Na farko, kar ka kuskura kai masa shirka, kar ka ɗauki wani haƙƙi nashi ka kai ma waninsa. Sannan ka yadda da shi a rububiyansa, shi ne mai samarwa, shi ne mai rayawa, shi ne mai kashewa, shi ne mai azurtawa. Duk waɗannan a wurin Allah suke, ba wanda zai iya maka su in ba shi ba. Sannan ka yadda da shi a tauhidinsa na uluhiyya, cancantansa da bauta. Na uku, ka yadda da shi a asma wa sifat, sunayensa. Ba a raɗa masa suna don ka gwanance a larabci, a'a, sai ka jira alƙur'ani ko ingantaccen hadithi na annabi sallallahu alaihi wasallam ce kaza sunan Allah ne, kawai sai ka tsaya a nan ba tare da binciken ya yake ba. In ya siffanta kansa da kaza, ka yadda, ka tsaya, ka bi. Ya yake ba bautar da kai da wannan ba, kawai yarda da bi ne in ya inganta shikenan. To kaga wannan karfafan imani, in ka samu wannan, kamar ka buɗe ma kanka wata ƙofa ce ta shiga fadar Allah don a biya maka buƙata. Makullin na hannunka, kai ne za ka yi tauhidin, kai ne za ka inganta imaninka. Kar ka kuskura kai asaran imaninka, kai asaran abin imani zai janyo asaran imani zai janyo ma mutum asarar aljanna, rahmar Allah. Duk wanda zai asaran imani kamar yana nuna cewa bai buƙata aljanna ne. Ka ko ga ai ba wanda bai da buƙata aljanna a cikin mu. Sai na biyu daga cikin hanyoyi da suke taimaka ma mutum ya samu alkana'a shine mutum ya samu sakankancewa da cewa duk arzikin da Allah ya kaddara ma mutum an riga an rubuto shi tun yana cikin mahaifiyarsa. Kamar yadda ya zo a hadisin Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mana ana umurta a rubuta arzikin mutum da ajalinsa da komai nashi. To yanzu abin da ya saura kawai sai kai riko da sanadi, ba za ka je kuma ka shantake ka ce to tunda an rubuta ai za mu jira. Kamar yadda wani algafata mala a Kaduna mu yake cewa wai ayin Allah yana so kai kuɗi, kawai kana zaune za ka ji jum ka zama mai kuɗi. Na ce kai buhun dawa ne abin? Ya ce wai wanda suka yin haka ne. Na ce ba haka ba ne, ka je ka tambaye su, sun ci bakar wahala. Ai duk wanda ka gani da wani abu in ka tambaye shi kila wani labarin da kwalla zai ƙarishe maka shi kafin ya je inda yake. To don haka nan dai wannan shine abu na ɗaya. Sai abu na biyu Shine mutum ya sami yaƙini da cewa dukkan arziki na faɗa an rubuta mu bawa. Tuni da ƙoƙarin fahimtar ayoyin Alƙur'ani mai girma, musamman ayoyin da suke magana dangane da abin da ya shafi ƙadiyya ta arziki da nema a wurin Allah, ayoyin da suke magana akan Allah ke azurtawa, ayoyin da ke magana akan Allah na nuna a nema yana yi, yana badawa. To in ka samu wannan zai nuna maka girman Allah. In ka ga girman Allah kuwa ba wani abu da zai zaka ga wai ba zai yiwu ba, a'a, sai dai in Allah bai kaddara zai yiwu ba, amma wai jin ba zai yiwu ba, ba zai zo a cikin ma zuciyarka ba. Sannan sai gaba ta huɗu da malamai sun kawo ayoyi a ƙarƙashin wannan, amma ina ba mu anasir ɗin ne. Gaba ta huɗu shine ka san hikimar da ya sanya Allah subhanahu wata'ala ya sanya fifiko a tsakanin mutane dangane da abin da ya shafi arziki da matsayi na rayuwa. Duk inda za ka je ka dawo dole wani zai fi ka, duk inda za ka je ka dawo wani shi ma za ka fi shi. To akwai hikima a cikin wannan. Waɗanda Allah ta'ala ya taƙaita musu arzikinsu akwai hikimar da ya sa yi, wadda kila da za a nuna musu dalilin da ya sa aka bar su a inda suke, kuma matuƙar suna da gaskiyan imani da sai sun fi kowa gamsuwa da cewa an taimake su. Akwai mutane da yawa a haka, saboda wallahi al'azim akwai wanda da za a buɗe mishi to kai tsaye ma cikin shirka zai shige, ba ma maganar kaba'ira ce da shirka kai tsaye wani zai shige abin shi. To kaga ai gara Allah ya bar mutum ya ta manejira alkiyama ya shiga aljanna. To don haka wannan shine mu fahimci hikimar wannan. Babba abin da zaka samu ranka ka zauna lafiya shine Allah gwani ne, bai taɓa yin abin da ba hikima ba kuma baya kuskure. Wannan kaɗai in ka yarda da shi wallahi she ka zaman lafiya a rayuwa. Allah bai taɓa yin abin da ba hikima ba kuma Allah baya kuskure. Da ka shiga jarabawa ga yamma zuciyarka wannan, ka natsu ka saurare ta da zuciya ba da kunne ba, da kanka ka faɗa ma kanka ka saurara a ranka. Allah yana da hikima, Allah baya kuskure. To a nan kuma za ka gane Allah bai manta da kai ba, saboda zai baka mafita, zai taimake ka. Sannan kuma ba duk abin da kake kallo arziki ba ne yake arziki. Me yasa aka shar'anta mana yin istikhara a rayuwa, baiwa Allah zaɓi? Saboda Allah ya sani, mu ba mu sani ba. Kuma abin da Allah ya sani ya kaddara shine alkhairi. Allah ka kaddara mana alkhairi a duk inda yake. Gaba ta biyar ko in ce hanya ta biyar shine yawan roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da ƙana'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan addu'a, yakan ce Allah ka bani wadatan zuci, ka bani wadatuwa da gamsuwa a cikin abin da ka azurta ni da shi, sannan kai mun albarka a cikinsa. Kun ji wata gaba, kai mun albarka a cikinsa. Me annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna mana a nan? Al'umma ta ku sani ba yawan adadi ne arziki ba, a'a, abin da Allah ya ma albarka shine arziki. Kuma Allah da kansa ya nuna mana wannan da yawa, ya yi mana a dabbobi, ya yi mana a mutane da sauransu. Yanzu ka ɗauki dabbobi, in ka ɗauki karya duk wata 6 sai ta haihu, kuma kila 'ya'ya 6. Aka ce ka kawo garken karnuka an baka wahala, za ka yi samun unguwan da ba kare ko guda ɗaya unguwar. To amma kuma ka kalli sanuwa ka ga yadda take, za ta haihu kila sau ɗaya a shekara, kuma duk mai cin kare yana cin namansa, amma ba duk mai cin namansa ne yake cin naman kare ba. Amma ka duk da haka ka taɓa ganin an rasa shanun da za a yanka a ci? Albarkan kenan. Ya ce Allah ka yi mun albarka bayan ka yi mun a cikin abin da ka bani, sannan kuma ka musanya mun da duk abin da na rasa bai zo gare ni ba, ka musanya mun da wanda yake shine alkhairi a ciki. Sai hanya ta bakwai ko in ce ta gaba, shine dubi zuwa ga wanda yake da mafi ƙarancin abin da kai ka mallaka a duniya. Idan kana jin ka damu baka da gidan kanka, gidan haya kake zaune, wallahi in ka je wucewa wani a gefen titi yake kwana, kwali yake sa ya tashi sannan ya tafi. Na san mutum da ya ce malam da rashi ya tuƙo ni ya matso ni, mota ta haka nake zuwa garejin mota har yanzu. Daga baya ya zo ya zama mai rufin asiri sosai. Ya ce garejin Kawo Kaduna da kake gani kafin a rushe shi, ya ce na zo wucewa wani lokaci na hau fly over nan, ina hangen wurin da nake sa kwali in kwanta saboda gobe in samu fasinja da wuri in sai abincin da zan kawo ma iyalina.
Ni da bakina da nasa ya faɗa mana, ya ma rasu, Allah ka ji kansa da rahama. To kaga kenan ashe duk inda kake jin kana cikin wani hali a duniya, ka yi tunani akwai wani wanda bai kai ka ba, bai kai ka ba. Rigar da kake ji a rayuwarka ba za ka iya ƙarasa ta ba. Duk yawanci muna da irin waɗannan kayan. Akwai wata riga wanda tana nan ka ijiye ta har yau, kai kanka baka san ran da za ka sa ta ba, kuma kullum ka zo sa kaya sai ka tsallake ta, kana ganin ta ba ka ɗauke ta ba, ko ka yi hangin ɗinta ko ka sa ta a saman kaza ko meye dai. Za ga ko ta riga wadda kai kala ga wannan ba kai sa ta ka shiga jama'a ko kaza ba. Wallahi da za ka ba wani sadakanta sai ka ga ya sa ta ranar Idi. Eh, to me na damuwa? Duk in ka tattara al'amarin nan sai ka tambayi kanka, wai duniyan nan kwana nawa za a yi? Shekara nawa za a yi a duniya? Kai baka ga inda na gaban mu suke shuɗewa, mu ma ga mu nan muna ta ɗagawa ba. To amfani da dama shine abu na ƙarshe da zan takaita a kansa, wanda malamai suka kawo yake taimaka ma mutum wurin samun wadatar zuci, shi ne karanta tarihin magabata na ƙwarai da yadda suka mu'amalanci duniya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gani, musamman irin su Abi Dharr al-Ghifari, ka ga yadda ambatan shi fa, inda kuɗi ne Abi Dharr al-Ghifari ya bar ma duniya, da tun kafin shekara 100 da mutuwarsa an manta tarihin shi. Amma kuma wannan tsoron Allah da ilimin da suka bari da nagarta, sai gashi har a tashi alkiyama ba za a daina ambatansu ba. Allah ya zaɓe su. To kai ma ba za ka so yau Allah ya zaɓe ka a wanda za a ambace ka da alkhairi a bayanka ba? Ko shakka babu za ka so. Babu wanda baya buƙatan haka. So don haka a taƙaice waɗannan su ne ɗan abin da nake ganin zan iya magana a kansu a wannan bagire. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada a cikinsa. Abin da muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Na takaita a nan saboda ina da matuƙar kwaɗayin ji daga malaminmu, wanda kuma shi aka sa shi a matsayin shugaban zama, Sheikh Bashir Lawal hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Shi ma mu ji daga kalmominsa waɗanda muke fata tanfa'una wala tadurruhu bi idnillahi ta'ala. Da haka malam, na bar maka mintuna na kimanin guda 20 ko shur yawwa. Ok, to insha Allah muna fatan za mu ji daga malam, Allah ta'ala kuma ya masa jagoranci ya sa mu amfana da abin da za mu ji insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai shugaban zama baya yin jawabin shugaban zama bayi da yawa. Abinda shugaban zama yake shine ya zauna ya gabatar da wanda zai gabatar da muhadara, ya kula da lokaci da aka ba wa mai muhadara. In mai muhadara ya gama, sannan akwai tambayoyi, ya kula da tambayoyin da za a yi. Shine aikin shugaban zama, ya tsaya ya tabbatar da cewa abubuwa sun gudana yadda ya kamata. To, na farko, na yi lattin zuwa, ba da ni aka fara ba. Sannan na biyu, wannan uzurin da na faɗa ko ba uzuri ba, abin da yake shine ƙa'ida. Amma mala ya tsaya nan. Wannan maudu'in, 'yan uwa, na wadatar zuci, kamar yadda yau ake yawaita magana akan koyon sana'o'i, entrepreneurship, ko ina ka je abin da ake magana kansa kenan. Mahimmancin Magana akan sana'a bai kai mahimmancin magana kan ƙana'a ba. A yau ana sana'o'i da yawa, amma da za ka tafi ka samu 'yan kasuwa da yaransu kai fira da su, zaman ba daɗi. In ka tafi wajen masu koya sana'ar hannu da yaransu, zaman ba daɗi. Me ya jawo haka? Shine wannan mas'alar ta ƙana'a. As-sana'atu la taqfi biduni al-qana'a. Bai yiwuwa ka ce mutane kawai ka koya musu duniya baka haɗa su da lahira ba, kuma ka ce ana zaman ai zaman lafiya. Shi yasa duk tsarin da za ka yi a kamfaninka na yadda za ka yi komai ai tsaf tsaf tsaf, amma ma'aikatanka baka haɗa su da Allah ba, to ka yi banza. Sai sun rarake ka, sai sun buɗe wasu hanyoyin da kai ba za ka taɓa gano suna cutar ka ba, kuma cutar ka suke, ƙila sai sun kai ka ƙasa, sannan za ka gane cewa ashe baka kama hanyar daidai ba. To muna da buƙatar wannan maudu'in a yau matuƙa, mu ƙarfafi juna a kansa, mu yawaita magana kansa. Maudu'i ne da ina gani duk lokacin da za a yi magana kan aƙida, to daga cikin samarat na aƙida akwai ƙana'a. Duk mutumin da ya yarda da Allah, ga mala ya faɗa mana, cikin abin da ke haifar da ƙana'a akwai yarda da Allah. Kaga ashe ita samara ce. Wadatar zuci sakamako ne na tsoron Allah da sanin Allah da kaɗaita Allah da yadda da Allah da me shi ya yi, to sai ya haifar masa da cewa ba zai taɓa abin da ba nashi ba. Ya san Allah ta'ala shi ke azurtawa, kuma shi ya ce a roƙe shi, kuma ya san Allah ba matalauci ba ne, ya san Allah ba maruwaci ba ne. Waɗannan su ne dalilan da suke ja ba za a ba da ba. Ai rowa akwai, ba za a bayar ba. Talauci babu, me za a ba da? Sai mugunta ita ce sababi na uku. To Allah ba mungu ba ne, hashahu. Allah ba matalauci ba ne, sannan Allah ba marowaci ba ne, kuma shi ya ce a roƙe shi. Fabtagu inda Allah rizqa wa'buduhu washkuru lahu. In ka haɗa waɗannan ababen guda uku, to ƙana'a ta fito. Ka roƙa, ka tsaya ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya cancanta, sannan kuma ka gode masa. In ya baka ɗan kaɗan, ka gode ka yadda. Wannan yana da tasiri matuƙa. Mu sani ‘yan uwa, wannan sifar ta ƙana'a tun kafin musulunci ya zo, Larabawa suna girmama ta a matsayin wata sifa ce da idan mutum ya siffanta da ita, to ana masa wani kallo na daban. Shi yasa za ka ganin ta a cikin karin maganganunsu. A cikin karin maganganun Larabawa suna cewa alhurru abdun in tama wal abdu hurrun in qani'a. Alhurru abdun in tama'a, ɗa da aka san iyayensa ‘yantacce, idan ya zama mai kwaɗayi to zai zama bawa. Mutunci baya raguwa ga mutum idan ya zama makwaɗaici. Sannan suna cewa bawa ɗa ne in ƙani'a, in ya zama yana da wadatar zuci. Wannan tsohon karin magana ne da tun kafin musulunci akwai shi. Sannan suna faɗi a karin magana suna cewa alƙana'atu kanzun la yafna. Ita wadatar zuci wani irin taska ne, wata irin taska ce da ba ta ƙarewa. In Allah ya wadata ka da ita, ya baka ƙana'a, ka zama kana da wadatar zuci, to Allah ya tanadar maka wata taska wacce za ka yi ta ɗiba a ciki. Mutane sai su ganka sai su ce ai kaza, shi a ina yake samun kaza, a ina yake? A'a, Allah Maɗaukakin sarki ya wadata zuciyarsa. In ya samu kaɗan sai ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya ririta wannan kaɗan ɗin, sannan ya zama yana da aulawiyya a wajen tasrifin wannan kaɗan ɗin. Wannan ita ce.
Sannan jaddu qaba'ili al-Aus ibn Haritha a Madina tun kafin zuwan musulunci yana da wata wasiya da ɗaya yayi wa ɗansa Malik. A cikin abin da ya masa wasiya da shi tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekaru, a cikin wasiyar yake cewa alqana'a lad-dara'a, yace ina maka wasiya ka zama mai wadatar zuci, kakka yadda da walakanci da kaskantar da kai. Sannan a ciki yake cewa wa khairul ginal qana'a wa sharrul faqri ad-dara'a, yace mafi alkhairun wadata to shine wadatar zuci, mafi sharrin talauci shine a saka ka zama walakantacce mai roƙo. Wannan dai yana cikin abin da ke nuna maka ashe wata sifa ce da tun kafin zuwan musulunci Larabawa suna girmama ta, suna ɗaukar mutumin da ya zama yana da ita a matsayin wani babban mutum, wani mutum na musamman, wani mutumin da ba za a zo ana lakace masa hancinsa ba. Musulunci ya zo sai istishabul hal ya tafiyar da wannan ka'idar a matsayin wani abu wanda ake gayyatar musulmai su zama sun siffantu da shi, ita wadatar zuci. Ya fito a cikin hadisan manzon Allah sallama a maganganunsa, ya fito a aikace a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗora sahabbansa akan wannan manhajin, su kuma suka zo suka ci gaba da tarbiyyantar da tabi'ai akan wannan. Shi yasa sai suka zauna lafiya, ba su da hayaniya a tare da su, ba su da tashin hankali, rayuwarsu ta zama mai kyau a bar koyi. Al'imamu Malik ibn Dinar, ɗaya daga cikin al'ubbadu zuhat kuma alƙurra, sana'arsa ita ce rubuta alƙur'ani. Al'imamu Zahabi ya kawo a cikin Siyar A'lamin Nubala a ƙarƙashin tarjamarsa, ya ce abin da yake shi ne ƙur'ani yake rubutawa, duk wata uku yake rubuta ƙur'ani, yake rubuta mushafi ɗaya, sana'arsa kenan. Idan ka bashi ka ce zai rubuta maka ƙur'ani mushafi ɗaya, sai ku yi jinga da shi, sai ka biya shi. In ka biya shi kuɗinsa, wannan kuɗin sai ya je kai wa baƙali mai sai da kayan masarufi. Kamar yanzu misali sai a ce ya kai supermarket. In supermarket shine ba wai ina nufin na gayu ba, ina nufin shine komai akwai. Sai ya je ya ba mai supermarket ya ce gashi za a riƙa zuwa daga gidana ana karɓan cefane na tsawon wata uku. Kaga bai aje komai a cikin aljihun shi ba, wannan kuɗin ya tattara ya bada, shi kuma sai ya shagalta da sana'arsa ta rubuta mushafi da kuma karantar da alƙur'ani. Akan haka ya riƙe rayuwarsa har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa malamai suke cewa Malik ibn Dinar rahmatullahi alaihi ba za a iya lissafa masahib da ya rubuta ba, saboda sana'a in ka lissafa a shekara yana rubuta mushafi 4, to shekara nawa ya a duniya? Yaushe ya zama alaramma? Yaushe ya fara rubuta Qur'anin? Wannan ƙana'a ce. Ga sana'ar ana da ita, kai za ka raina ta, amma an girmama ta, an yadda da Allah ke badawa. Shi kuma dama abin da Allah yake so shine kai iyakar bakin ƙoƙarin ka, qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Abin da Allah yake buƙata shine ka tashi ka yi, ka kare na abin da kake yi. To shi yasa abin da za a ƙara cikin abin da malam ya ambata, ababen da suke kawo ƙana'a, akwai yadda da abin da kake yi na rayuwa. Sana'arka komin ƙanƙantar ta ka riƙe ta, kakka rena ta, kuma kakka yadda a ƙasƙanta ka akanta. Kakka ji cewa ai ƙazamar sana'a kake yi, in dai ta halasci. Sayyiduna Umar radiyallahu anhu yana cewa alhirfatu wa in kana fiha mazallatun khairun min almas'ala. Sana'arka ko da akwai nau'i da mutane suke raina ka, suna ganin akwai ƙasƙanci a ciki, to wannan sana'ar ta fi ka je kana roƙe-roƙe. Yanzu yau rayuwar da muka ɗauka, Da wanda ya cancanta ya yi roƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi a hadisi ingantacce, ashabu sunan sun ruwaito shi, manzo sama ya ce la tahillu mas'alatu illa li ahadi thalathati. Roƙo bai halasta ba sai ga mutum uku. Na farko shine mutumin da mawadaci ne da sai Allah ya jarrabe shi, sai ya samu karaya arziki, sai dukiya aka cinye ta, ya zama ba ta. Ita kuma karaya arziki dama ba wanda zai baka labarin dalilin da yasa ya karye in da mawadaci ne. In Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka gama cin naka, ka gama tashan, to duk abin da kake da shi sai ka kama ka siya. Akwai mutumin da na sani mawadaci ne, alkhairi gare shi kuma, amma Allah ya jarrabe shi, har gidan kanshi sai da ya saida, gidan da yake ciki sai da ya siya ya saida, ya koma haya. Waɗanda suka siyar masa, waɗanda ya siyarwa suka ba shi haya. Da wannan jarabawar ta zo, komai nashi ya taɓa siya, komai ya fuskanta sai ya lalace. Kuma jarabawa ce daga Allah. Sai da kan ka tambaye shi ka ce me sababi, ba zai iya baka labari ba. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce irin wannan ya halasta ya bara. Mutum uku daga cikin mutanen unguwarsu su masa shaida cewa ka wani ya shiga wani yanayi, jiba irin rigar da yake sawa, su kuma ba su taimake shi ba. Ɗabi'ar mu kenan. Wannan ke jawo mutane da yawa sai su bar unguwarsu su tsallake su je wata unguwa suna bara. Na sha tambaya shi, in ka shiga lalura ka je wajen mutanen da suka san ka, ka bayyana musu. To amma zuciyarka ce za ta karanta maka su ba su ga halin da nake ciki ba ne. Ƙila da yana sauke baƙi a gidansa, maƙwabta in aka yi girki a cikin gida a gidansa, duk 'ya'yan maƙwabta a gidansa suke cin abinci. Amma yanzu ba a ɗora tukunya a gidansa, amma mutanen unguwa suna kallo, ba wanda ya ce mishi komai. To ma'aiki sallama ya ba shi lasisi, ya ce ya bara hatta ya ji da ƙiwaman min al'aish, har ya samu abin da zai tsaye da rayuwarsa da shi. In ya samu abin da zai tsaye da rayuwarsa da shi, to nan kuma ya haramta ya bara. Sai na biyu shine mutumin da musiba ta afka masa, wancan talauci. Misali a ce direba ne, yana da motarsa, yana safararsa, sai a ce motar ta ƙone ko a yi wani mummunan haɗari ya rasa ta, ko kuma a ƙwace motar dama ba tashi bace, sai ya shiga wani yanayi da har mutane uku masu hankali a cikin mutanen unguwarsu za su gane cewa wane yana cikin lalura. To shi ma halasta ya bara. Kaga ɗin nan mai mazan sama yake koya mana, yana koya mana wadatar zuci. Sannan na uku shine mutumin da ya hamala. Wani ya ci bashi ya gaza biya, aka kai shi kotu za a ci masa mutunci. Ya zo ya ji labari, ya je gaban alkali ya ce, alkali, bashin da ake binsa ya dawo kaina, ni zan biya masa da izinin Allah. Aka ɗiba masa lokaci ya fara biya, ya kasa biya, shi ma ya halasta ya bara har ya gama biya. Me yasa manzon sama ya faɗi wannan hadisin? Shine tsare mana mutuncinmu, mu zama muna da wadatar zuci, domin roƙo da kake ganin sa ruwan zuciya ne. Wani malami yana zaune yana karantar da almajiransa cikin magabata, sai wani mutum ya zo wajensa da wata ‘yar kwalba haka ‘yar ƙarama. Sai ya ce, Allah gafarta malam, ka siya wannan abin da ke cikin kwalban nan. Sai ce, nawa za ka siyar mun? Sai ya ce, ka siyar mun, nawa za ka siyar mun? Sai ya ce, kai nawa za ka siya? Sai ya ce, na siya dirhami 50. Sai ya ce, a'a, ya yi arha da yawa, ka siya a dirhami 100? Ya ce, na siya a dirhami 100. Ɗansa na gefe sai ya ce, kaiwa ne, ɗauki kwalban nan ka je ka ajiye min ita a ɗakina, ka tafi wajen babarka ka ce ta ƙirgo maka dirhami 100 ka kamun. Ɗan nan ƙwaƙwalwar shi dai ta kasa gane me ake yi. Tafi ya je ya kawo wannan kwalbar, ya je kawo kuɗi daga mamarsa. Da ya kawo kuɗi daga mamashi, aka ɗauka aka ba wannan mutumi da ya zo da kwalba. Yaro ya shiga ɗaki ya duba kwalban nan, ya buɗe ta, ya shinshina, ya ji bai ji ƙanshin komai ba.
Ya zuba a hannu ya shinshina, bai ji komai bai ce a'a, babanmu da ke karantar da hikima yau shi za a zo a yi wa damfara. Shi ya za a zo a siyar mishi da wannan ruwan a cikin 'yan ƙaramar kwalba a ɗaiɗai kuɗi har dirhami 100? Sai ya kasa haƙuri, sai ya fito ya samu baban bayan an tashi karatu, sai ce baba, wallahi wani abin da ya faru ɗazu ne har yanzu ya rikirkita min ƙwaƙwalwata. Baba, da basirarka da hikimarka, kai da kake karantar da hikima, a ce kuma yau kai ne za a zo a damfara a gabanka kana kallo. Ya ce me ya faru? Sai ce yanzu wannan ruwan za a siyar maka a ruwa ne fa, baka duba ba ne baba, baka shinshina ba? Ya ce kai ne baka da hikima. Ya ce wannan mutumin da ya zo ya bara ya zo yi, ya ce ruwan fuska shi ya siyar min, mutuncin shi ya siyar min, bara ce cikin hikima. Wannan ruwan na cikin kwalban nan yana nufin ruwan zuciya, ruwan fuskar shi, mutuncin shi da ake gani ne ya kwashe ya tattara a cikin kwalban ya bani, ni kuma na bashi kuɗi. To kaji yadda suke, hatta barar zai yi ta sai da ya shiga wani yanayi ya tsaya ya hikima sannan yi yadda sauran mutane ba za su gane cewa mutuncin shi ya zube ba. Saboda ka 'yan uwa, mu girmama abin da muke yi ko mun ƙanƙantarsa. Masu hudda da masu gida su ɗora yaransu akan tsoron Allah da tauhidi da aƙida sahihiya. Wani daga cikin 'yan uwa ya taɓa ba da shawara, ya ce ka buɗe kamfani, ma'aikata ka ɗiba, shi ka tsara musu wani tsarin da za a yi a ce to duk bayan sallar magariba za ka zauna da kai da su a gayyato malamin addini da zai karantar da su addini da kai, kuma ka riƙa zama, kuma a cikin albashinsu za ka cirewa ka biya malamin. Ƙwarai ka nuna musu muhimmancin abu. A sa darussa na aƙida, a sa darussa na ibada, a sa darussa na mu'amala da kyawawan ɗabi'u da suluki, ana karantar da su, ana sa musu wannan. Ya za ka ga canji, amma ba da wayo ba. So da haka wannan maudu'i maudu'i ne mai mahimmanci, mahimmancinsa a fili yake, da muna buƙatar a yawaita magana a kansa a wannan halin da muke ciki. Koke-koke sun yi yawa, masu gidan ne ko yaran ne, masu cin bashi ne ko masu badawar, masu badawa ne waɗanda ake neman taimako a wajensu ko kuma masu neman taimakon, waɗanda ake ɗaukar amana a basu su ne suke da matsala ko masu ba da amana. Duk wanda yana komawa ƙarƙashin maudu'in ƙana'a. In muna da ƙana'a to duk abubuwanmu za su yi sauƙi, za su gyaru, za su canza. Wannan matsalar cin hanci da rashawa da ta zama mana katutu, ana ganin kamar ɗan Najeriya yanzu ana haihuwa shi da cin hanci da rashawa ne. Haka aka fara tunani saboda abin ya yi yawa. Yanzu ka an koma zai wuya ka zo ka ce to ga wanda ya tsira. To da za mu dawo muna tunatar da junanmu Allah game da wannan, sa shi ya zama darussa cikin darussan da za a karantarwa. Ina fatan insha Allahu ta'ala za a samu sassauci. Malam da ya zo ya gabatar mana da wannan muhadara, Allah ya saka masa da alkhairi. Muhadara ce mai tsada gaskiya 'yan uwa, mahimmancinta ba ƙarami ba ne. Ina ƙara jinjinawa. Mu nemi rubuce-rubuce da aka yi a kai, a ƙara fassara wasu ƙanana-ƙananan ayyuka da aka yi akan wannan, domin samuwarsu a hannun mutane na da tasiri kuma su karanta. Ƙungiyar da ta shirya wannan zama ita ce Mu'assasatu Muawiya ibn Abi Sufyan, haka ne ko? Wacce take cikin gari. Allah ya saka musu da alkhairi. Tsari ne da suke da shi, ƙungiya ce ko kuma mu'assasa ce da take da'awa, amma ayyukanta sun fi yawa fiye shiga ƙauyuka ko kuma fita gari domin yaɗa da'awa. Suna zuwa ƙauyukan jihar Kaduna da kuma wajen jihar Kaduna, suna kan nausa su shiga jihohinmu Masu yawa domin yin da'awa da musuluntar da waɗanda ba su musulunta ba, kiristoci ne ko maguzawa. Hakanan kuma da karantar da sababbin musulunta da sauran al'umma waɗanda ba su fahimci addini cikin gari, kamar yadda suka mun bayani jiya. To shine albarkacin wannan suka tsara waɗannan muhadarori, kuma suka gayyato waɗannan jigajigan malamai, manya-manyan malamai daga garuruwa. A yanzu ɗin nan, in ba wani abu ba, insha Allah ana gabatar da irin wannan muhadara a wurare biyu. Ana gabatarwa a wurare guda biyu. Wuri na farko shine Mu'assasatul Islah a Tudun Wada Zaria, unguwar Ɗan Dutse, makarantar Malam Shu'aibu Salih hafizahullah. Wanda yake gabatar da muhadara a can shine malaminmu Professor Mansur Ibrahim MNI. Sannan na biyu akwai ɗan uwa Dr. Umar Dokaji, shi ma yana gabatar da irin wannan muhadarar. Haka ne ko? A yanzu a wani waje ne? A Masjidin Nur a Fadamar Sarki a cikin gari. To gobe ma akwai wani zaman ko? Akwai irin waɗannan muhadarorin da za a gabatar da su. Akwai jadawalin an yayyaɗa. Sannan jibi Lahadi ko akwai zama da za a yi na semina ce, maza da mata ko maza kawai? Maza da mata a masallacin Abdullahi ibn Abbas a Madarkaci Kwarbai, insha Allah. Saboda ka yan uwa, mai musu addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Tafiya irin tafiye-tafiye a irin wannan yanayin sai wanda ya jajirce. Gaskiya akwai haɗarura da yawa, sai an jajirce ake yi. Akwai tafiyar da wata hanyar in aka ce ka ce za ka bi ta ma kawai sai mutane su ganin kawai kai ɗan takife ne. Kuma yanzu ba wata hanyar da za ka ce ka tsira ba, ta da saman da ƙasan da ƙarfan jirgin ƙasa kenan, duk ba a tsira ba. Gara ma sama, shi kuma dama sama ba ta kowa ba ce dama, ita sama dama sai wanda ya sama ko? Sannan kuma mutum ya saman sai dai ya ta addu'a, ya ta roƙon mai sama ya tsare shi ko? Yawwa. To ita kuma ta ƙarfan ta kwangiri ita ma ba a tsira ba. An guje mata aka bar kwalta aka koma ana hawa kwangiri jirgin ƙasa, sai azzaluman kuma suka koma can suka je suka yi abin da suka yi. To muna addu'a Allah maɗaukakin sarki wannan jarabawa da muke ciki Allah ya kalle mu ya sauƙaƙa mana ita. Sai ya zama kamar ciwon arne, in an ji sauƙi kuma kawai gobe kuma sai ka ga abu ya dawo. Allah ka yaye mana. Waɗannan malamai namu da suka zo Allah ya sa su zauna. Shi dai malam dama ɗan gida ne. Ɗazu a gida ake tambaya ta, wata cikin yara suke tambaya ta, a shi malam ba a Kaduna yake ba, me yasa ake ce mishi Zaria?
Allah sarki.
Na ce to wannan ba da san tarihi ba, ta bar gida. Yawwa, to malam shi ɗan gida ne. Yawwa, Kaduna dai sun anshe mana shi ne, ba mun ba su dama tun da Zaria ta haifi Kaduna babu komai. Yawwa, ko ba haka ba ne? Yawwa, Zaria ta haifi Kaduna, ko ba ku yadda ba ne? Yawwa. To sai kuma su malamanmu guda biyu, ɗaya daga Gombe, Dr. Umar Dokaji, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya zo Zaria ya gabatar da abubuwan da zai gabatar cikin alkhairi, kuma Allah mai da shi cikin iyalinsa lafiya. Sai babban malaminmu Professor Mansur Sokoto, shi ma Zaria ta kusan zama masa kamar gida. To Allah ya sa duk abin da suka zo su gabatar mana Allah ya saka musu da alkhairi. Ban san tsare-tsaren da aka tsara za a yi ba, ni dai an ce in shugabanci zama. To wannan shugabanci na akwai rauni a cikin shi, shugaba ba a fara da shi ba, kaga akwai damuwa a ciki. Sannan sauran tsare-tsaren da aka yi ban san daga wannan me za a yi ba. Ga dai manya-manyan malamanmu da kuma manya-manyan shugabannin unguwa. A ciki akwai Malam Usman Bala Bakori, shugaban ƙungiyar Izala, Jama'atu Izala ta da Iqamati Sunna Tudun Jukun da kewaye. Gashi nan muna ina ganin ya riga na zuwa da daɗewa. Yawwa, sannan A can gaba kusa da shi akwai babanmu Alhaji Manu na faɗa, ɗaya daga cikin shugabannin unguwa kuma dattawan arziki na wannan unguwa. Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka da tamu gabaki ɗaya. Sannan can na uku akwai mai anguwa, saraki ne shi, kuma ɗalibi ne, ɗalibin addini ne. Duk inda ake harka addini za ka gan shi gaba-gaba, da kuma littafin shi ba zai buɗe. Yawwa, Allah ƙara wa rayuwarsu albarka. Ina yake ɓoye? Ai ban gan shi ba. Alhaji, ka fito in ganka mana. To ga Alhaji na Ayuba, yawwa, ɗaya daga cikin dattawan unguwa kuma shugabannin unguwa kuma masu wadata na unguwa. Allah ƙara wa rayuwarsu albarka. A gefen hagu ga shi, mukaman shi suna da yawa ko? Kanal ne kuma, shi ne kanal kuma ya taɓa huɗa da 'yan sanda suka zama a ƙarƙashin shi. Shi ne shugaban abin operation yaƙi, ko da ke ba 'yan sanda kawai ba ne, garmaɗa ne ko? Yawwa, garmaɗa ne. To shi ne shugabansu wani lokaci, Kanal Yakubu Yusuf Soja, ɗaya daga cikin dattawan anguwa kuma masu alkhairi a unguwa. A gaba akwai Malam Ibrahim Yahaya, limamin masallacin Ibn al-Qayyim. Ba zan faɗi ɗayan sunan ba, ɗayan sunan masallacin Ibn al-Qayyim kawai. Yawwa, to malam shine babban limamin wannan masallaci. A gaba akwai Alhaji Bashir Gamawa, ɗaya daga cikin dattawan anguwa. Sannan ga Alhaji baban addini ba, ga baban addini na Alhaji Abdullahi na Bako. Zan manta sunan shi ne ya ce maka mala. To ga sunan dai haka abin ya tafi, ga sauranan duka. Allah ya saka musu da alkhairi, duka dattawanmu ne ga suna. A nan baya akwai Malam Rabi'u Suleiman. A ƙasa nan fa akwai manya-manyan mutane da na gansu, bari in zazzakulo su. Akwai Malam Aqilu, ga can mutane ba su san shi ba, ba su gan shi ba. Malam Aqilu, tun da na shigo na kyallara ido na gan shi, babban malamin addinin musulunci, ɗaya daga cikin almajiran babban malamin mu Malam Ba'ari. Gashi can a zaune, saboda tawadu'u ya je ya zauna a ƙasa da sauran mutane. Ga su duk ina ganganin su, kowa babban mutum ne. Allah ya saka muku da alkhairi ga baki ɗaya. Ga sunan duka ga baki ɗaya, ko ina Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka. To ina jin sai me aka tsara a yi?
Akwai tambaya ɗaya, biyu.
Na ce muku wannan shugabancin na akwai rauni a ciki. Ga wannan su duka tare suka zo, saboda ka ina jin an gabatar da su. Akwai Malam Abu Dujana, ɗaya daga cikin malamai matasa kuma masu kula da makarantu, ɗan cikin gari ne kuma ɗan nan yankin namu ne. Malam Abu Dujana, wanda ba su san shi ba, duk ma kowa san shi. Kun san nan tsohon ɗan gwagwarmaya ne, na san shi, shi yasa ma aka sa mai Abu Dujana. Yawwa, halayen shi sun yi kama da na wannan sahabin Abu Dujana radiyallahu anhu. To sai kuma Malam Adam, shine shugaban wannan katafariyar makarantar ta karantar da Alkur'ani da boko da turanci da faransanci da sauran darussa na kimiyya da fasaha, wato makarantar Al'ansar, wadda suna da rassa da yawa a cikin gari da wurare, kuma makaranta ce ta bodin. Tare suka zo da malam, kuma shi ya zauna a wannan kujerar ta shugaban zama kafin in zo. To an ce shi Malam Adam ya ce wayan akwai tambaya sai a yi, ko ɗaya, biyu ko uku, sai a gabatar ga malam. Tambaya ɗaya, biyu, uku. Da an faɗa tun farko a rubuta ne, wasu sai su rubuta. Akwai tambaya? To shi kenan kun cinye haƙƙinku. Yawwa, a'a, ba su kyauta ba. Yawwa, ha ba malam, in ka ga ba a yi tambaya ba ai akwai matsala, ba a gane karatun ba. Ba ni in tantance ta. To wannan addu'a yake nema a wajen jama'a, wai yana da, ina jin zai fara sana'a gobe insha Allah, sai malam ya masa addu'a in ya zo rufewa. Akwai wani? Kun dai gane duk abin da malam yake nan 100%. Zan muku tambaya. A kaji zai yi wa yau. Na'am, to bismillah.
Na wanda ya me?
Maganan bara da kai.
To wannan ni kake wa tambaya, yin kama shugaban zama tambaya. To masu makanta da waye da waye da waye, akwai makahon da zai iya aiki, sannan wani makahon ma ya fi wani mai idon wadata. To amma ƙasar mu irin tsarin da aka gudanar da ake gudanar da ita shi ke jawo su shiga bara, bai cancanta su yi bara ba. Amma mutum zai je ya ga makafi tun a tarihi da akwai tarihin makafi, amma ba bara suke ba. Babban malami al'imamu Safadi cikin almajiran Shekul Islam Taimiyya har littafi ya rubuta a kan makafi, Naqtul Himyan fi Nukatil Umyan, Naqtul Himyan fi Nukatil Umyan. Littafi ne mai ban sha'awa da ya kawo tarihin makafi da irin gwagwarmayar da suka yi da gudunmuwar da suka ba duniya. To a irin zamantakewar da muke yi da ƙasar mu cewa ƙasa ce wacce akwai kan gado a wajen gudanar da al'amuranta, ba za ka samu wani makaho yana bara ba. Saudi Arabia ta yi jerin gwanan masu ba da fatawa a ƙasar ta guda biyu, duka makafi ne. Al'allama Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz rahmatullahi alaihi, wanda ya rasu shekara ta 1999 miladiyya, makaho ne. Yanzu a Sheikh Abdullahi Alu Sheikh, Abdulaziz bin Abdullahi Alu Sheikh, mai ba da fatawa na ƙasar Saudi Arabia ga baki ɗaya har yanzu, har yau ɗin nan, makaho ne. In mutum ya taɓa zuwa Madina zai tarar da malamai ga su nan birjik makafi, har yanzu suna nan. An yi wani lokaci a Saudi Arabia da suke fama da ciwo na ido, wanda kafin ci gaban likitanci na zamani ya jawo da yawa aka yi ta makancewa. To za ka ga dattawan malamansu da yawa, amma ba su yi asarar rayuwarsu ba. To kaga abin da ya kamata a yi kenan. Saboda ka makahu za a kalli halin da yake ciki ne. In ya shiga halin da talauci ya kama shi kuma babu wanda yake taimaka masa, kuma babu wata hanya da zai iya yin sana'a, to anan za ka shigar da shi cikin waɗanda suka halasta su bara, amma ba bara ta wadata ba, bara ta ƙana'a. Bara ta wadata ita ce mutum ya ji a ransa cewa kawai ya ta tarawa. A nan garin namu na Zaria an yi wani abun ban mamaki, wani gurgu aka zo za a yi gyaran titi, yana zaune a zaune a wajen tishif tun a shekarun baya. Aka zo za a yi gyaran titi, aiki ya zo wajensa, aka ce tashi, ya ƙi tashi, aka tunkuɗe shi. Da aka tunkuɗe shi a ƙarƙashinsa a wannan lokacin, ta a wannan lokacin tun shekarun baya, an fi shekara 20, sai da aka ƙirga kuɗi sun kai 500,000 a ƙarƙashinsa. 500,000, ni nake baku wannan labarin. Kaga ba daidai ba ne irin wannan. Sannan a gabana na sha ba da wannan labarin. A zamanin wani shugaban ƙasa da aka yi wahalar man fetur, aka yi wahalar taki, wani kuturu ya shigo kasuwar Tudun Wada, sai suna fira da wani ɗan kasuwa, ya ɗauki ƙwandala ya ba shi sadaka. Sai suka fara fira, sun saba dama in ya zo akan tsaya, kuma waƙar zuhudu yake ja, bari dai in daina siffanta shi ka a gane shi. Waƙar zuhudu, wannan ɗan littafin zuhudu ɗin nan shi yake yin bara da shi. Suna fira da wanda ya bashi sadaka ƙwandala ɗaya, shi ya gona, sai ce shi wallahi ai rabon shi ne shagon, ya ce rabon wanda ya bashi sadaka kwandala, ya ce rabon shi da zuwa gona ya manta, ya ce ko tiya ɗaya taki bai samu ba har yanzu. Sai ya ce ai shi jiya jiyan nan ya kai taki buhu 15 a hodin shi ya kai gona, kuma ya zo an bashi sadaka kwandala ɗaya. A gabana aka yi wannan, wallahi ba labari aka ba, a gabana aka yi wannan. To kaga wannan rashin ƙana'a ne, rashin ƙana'a ne. Kuturu na da hodu da take masa safara, kuma yana da gona, wanda ya bashi sadakan naira guda bai samu tiya ɗaya ta takin da zai zuba wa gonarsa ba, shi kuma yana ba da labari Allah ya matse shi, ya ce ya kai buhu 15 a gonarsa. Ina kallon abin da ya faru har yanzu a kwakwalwata.
Kaga irin wannan to shi ne. Ina jin ka fahimta. Yawwa, saboda ka shari'ar musulunci a fili take. To kaka mun tambaya, kai na san ka, kai wa malami. Yawwa. Eh.
Shikenan, ta dawo.
Ai ba bara ake a masallaci ba. A ka'ida ku ya kamata ku riƙa ba masallaci kuɗi, ba ma sai an ce a ba da ba. Ba bara ake ba. Duk wanda ya ce bara ake a masallaci sai Allah ya kama shi. Ba bara ake a masallaci ba. Addinin Allah kake wa, addinin Allah ne kaskantacce. Na san wani dan uwa cikin masu da'awa yana kyamar abu mutane da kwano ko roba ana cewa su ba da sadaka. Ajewa yake ce duk wanda zai ba da ya zo ya ba da, wanda ya ga dama ya zo ya zuba, wanda kuma bai bari kai yayi. Ita ce ka'ida, ba bara ake a masallaci. Sai dai ban san barar da kake nufi ba, amma na fahimci barar da kake nufi. In kana nufin wani ya zo ya bara a masallaci ne, to me bambancin shi da sauran bara da ake yi? Irin wannan ne da ake kuke cewa bara, to ba bara bace. Kar ka sake ce mata bara. To ba daidai ba ne, kuskure suke yi. Addinin Allah ne, kamata yi mutane su ba da, ba sai an ce su ba da ba in suna da hankali. Ƙwarai da gaske. Yawwa, na kai ne na ƙarshe. Yawwa, malam zakawa ba ni ba, kakai tambaya kan bara. Eh. Eh. To kai alhaji kuma ka kawo maudu'in da ba a tattauna akan zama, kai tambaya kan kana'a. Eh, zai fi kyau in kai tambaya kan kana'a shikenan. Wannan tambaya kwayi wa liman in ya dawo sai ya ba ku amsa. Ka haddace ta, in liman ya dawo sai kai mishi tambaya, zai ba da wannan amsa insha Allah. Akar makalla, ka rufe.
To, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gani rufewa na zai zamto ne kawai kalmomi ne na godiya da fata alkhairi makamantan waɗanda na yi a farko. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshe, domin daga rahamarsa ne ya kaddara wannan haɗuwar namu da kuma wannan zaman namu baki ɗaya. Sannan kuma karo na biyu, ina miƙa godiya ta musamman ga iyaye da shugabanni wanda suka zauna a wannan zama. Alal haƙiƙa malam ya faranta min rai don ya ambaci sunaye waɗanda na san ni ba zan iya yin haka ɗin ba. To amma na yi farin ciki ƙwarai da in ne dama da ni zan ga dattijo, in ne hagu da ni zan ga dattijo, in ne tsakiya in ga matasa. To ya nuna tafiyan tana tafiya da saiti. Da ce na juya na ga tsuran matasa ne masu kabbara kamar saman masallaci zai tashi, to na sa akwai virus mai girman gaske. Dan ta kyau ta yaro kyau take ba ta karko ƙuruci dangin hauka. Da kuma na juya na ga matasa kaɗai sai in ce to sadaqallahul azim, masallaci ya mutu, saboda ba zai yiwu yanzu shi karsa shi kaman da ba. To ina muku fata alkhairi, kuma ina miƙa godiya ga dukkanin wanda suka ba da gudunmuwa wurin gabatar da wannan aiki. Allah ta'ala kuma ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya dawo mana da malaminmu lafiya. Allah kuma ya yi mana rayuwarmu albarka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Malam Adam da yake kusa da ni nan ya ce da Allah akwai wasu jawabai da ya kamata ya yi, so da haka zai yi na minti 5 cif. Dama shine time keeper. To kaga shi kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato jama'a musulmi, ɗan ƙarin bayanin da nake so in yi dangane da wannan maudu'in na ƙana'a. Akwai hanyoyin da rashin ƙana'a ke jefa rayuwarmu cikin matsala, musamman a kwanakin nan. Kaɗan daga ciki wanda ina ga muhimmancin a ambace shi kafin a rufe wannan zama shine irin yadda ma'aikata, mutum yana karɓan albashi, yana lallaɓa albashin, yana cin abinci da ƙyar, yana gudanar da rayuwa da ƙyar, sai kuma ya je ya ciyo bashin banki da sunan cewa ko zai gyara gida, ko zai sai mashin, ko zai sai wani abu, ko zai ƙirƙiri wata sana'a. Wannan sai ta zama sanadiyyar da Yana ƙoƙarin hararo wani abu, amma ya ci bashi, an ɗora masa riba, ya karɓi 200,000 ko 500,000, an ce zai biya 800,000 a cire a albashinsa. Gashi Allah ya tsine ma riba albarka. A ƙarshe ya koma ya shiga cikin tasko. Wannan kwaɗayin da yake da shi ya kasa yarda da abin da ke hannunsa wadda Allah ya raba ya bashi. Karke wannan ya zama sanadiyyar jefa rayuwarsa cikin mawuyacin hali. Sai ka ga mutumin da ya kamata a ce yana da rufin asiri, sai ka ga asirin shi ya tonu. Sai ka ga mutumin da bai kamata ya bara ba ya koma yana bara. To wannan ya yawaita a wannan lokutan. Kusan ina shaida cases da dama wanda za ka ga cewa mutum yana da abin da inda ya yarda da shi, ya sanya ƙana'a, to zai yi rayuwa madaidaici, amma wannan rashin ƙana'an ya dagula masa rayuwa, ya koma asfala safili. Abu na biyu, jama'an musulmi, idan kuka ɗauki gaba ɗaya matsalolinmu, idan muka yi hukunci da cewa rashin ƙana'a na ba da gudunmuwa mafi girma na matsalolin rayuwa da ake ciki a yau, ba za ka yi kuskure ba. Kuma wanda ba sa faɗawa cikin wannan matsalar ba su da yawa. Shi yasa babban malami a Sheikh Bashir Lawal da shi ma babban malami a Sheikh Umar, dukkansu sun nuna mana muhimmancin wannan maudu'in. Ba za a iya gama tattauna shi a yanzu ba, amma dai dukkansu biyun sun yi ishara da cewa wajibi a ci gaba da tattaunawa kan wannan maudu'in ko da bayan tashi daga wannan zama. Kaɗan daga ciki, za ka ga cewa tashe-tashen farashin kayayyaki da ake fama da shi a yanzu, wato galibin fa masu tada farashin nan, mitin ake yi a tada farashin nan. Kana kasuwa ma shagon na buɗe, sai a rufe shagon kawai a yi waya, sai a canza ma kaya farashi. Waɗansu mutane za su tattara, ka ɗauki irin masara, wanda galibi suke taimakawa wurin hauhawan farashin kayan abinci. Waɗansu masu kuɗi ne fa da ba suna neman kuɗin da za su sai su abincin da za su ci ba ne, ba suna neman kuɗin da za su yi wani wajibi cikin wajiban rayuwa ba ne, wata lalura cikin daruriyatul hayat. Sun gama da daruriyat, sun gama da hajiyat, sun yi tahsiniyat, kai har makruhat ma sun yi. Tun shekara kaza sun gama komai. Inda a ce za a ci gaba da tafiya a haka nan, ba su da buƙatuwar ma ƙila sai sun nemi kuɗi. Amma su ne kuma suke yunwaci. Wani ya tara tirela 1000 na masara, wani ya tara tirela kaza, wani ya tara na kaza. Ihtikar ɗin da Annabi sallama ya hana, to shi rashin ƙana'arsa ta kai ƙololuwan da yana ganin cewa sai ya tara kuɗi ko ana ha maza ha mata. To ina so in ce mana da dama daga cikin tashe-tashen kayan masarufi da sauran kayayyakin da suka jibanci rayuwa, to yana da alaƙa da rashin ƙana'an 'yan kasuwanmu. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Wannan anguwa ta shahara da 'yan kasuwa. Allah ya ƙara ma 'yan kasuwanmu albarka. Muna fata Allah ya sa su zama sanadiyan wato fitan al'umma gwargwadon abin da za su iya cikin wannan al'amari. Daga cikin ƙofofin wannan rashin ƙana'ar da take cutar da mu, in ka koma ta ɓangaren aikin gwamnati da ɓangaren kwangila, a kowane mataki na gwamnati, la ma'aikaci wala ɗan kwangila wala wani wanda private sector ne, dama corruption yana faruwa tsakanin government organization da private sector, tsakanin government organization ita a karan kanta da sauransu. To za ka samu duk in ka ji ana lissafin waɗansu, idan kana karanta jaridu ko kana bibiyar labaran ƙasar nan, wallahi sai kanka ya buga. Ka ji wani ana tuhumar shi da biliyan kaza. Yanzu an daina maganan biliyan, trillion sake magana. Mai satan miliyan ai wannan ƙaramin ɓarawo ne. To wai fa duk wanda ke satan wannan kuɗin ba fa yana neman kuɗin da zai ci abinci ba ne, ko gidan da zai zauna, ko suturan da zai sa. A'a, kawai yana nema ya tara ne. Bai ishe shi ba ne wanda yake da shi.
Gashi ya tara, ya tara, ya mallaki kaza, amma har yanzu bai ishe shi ba. Kaga wannan shine ginshikin corruption, rashin ƙana'a jama'a. To haka nan faƙis ala hadha, kai ta ƙiyasi, babu wani ɓangare cikin ɓangarorin rayuwa face rashin ƙana'an nan ta shiga, ta jijjige shi, ta ɓata wannan abin. Rashin ƙana'an nan ta kai ma yanzu a Najeriya asibitin gwamnati in ka ji wani lokaci sai ka gwammace ka je asibitin kuɗi. Duk wanda ka sama an fara kai ma ko kwatanci za a yi maka sai ka biya, duk wani motsi sai ka biya, ba wani abin da za a yi maka saboda Allah, komi sai ka biya.
Allah shi kyauta.
Mun mai da rayuwarmu gaba ɗayanta for sale, maimakon kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. To don haka gaskiyan magana wannan maudu'i ne wanda yake mai matuƙar muhimmancin da ya keta kowane ɓangare na rayuwa. Kar ka ji ana maganan ƙana'an nan ka riƙa hararo wani, kai ka fara da kanka, ka kalla ka auna kanka, shin mai sana'a kake? Duk mai sana'an da kaga yana algushu rashin ƙana'a ce. Duk ɗan kasuwan da kaga yana algushu ko yana matsa ma mutane rashin ƙana'a ce.
Mala Adam.
Don haka ala ayyi halin yan uwa musulmi, muna fata Allah ta'ala ya warkar da mu daga wannan cuta da ta mamaye zukatanmu.
Amin.
Allah ta'ala ya kawo mana waraka, ya ba mu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله كي قوة جدا لافيا.